من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وذرياته وإخوانه وأزواجه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأصفيائه وانصرنا به وتابعه وتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبعد، godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya tara mu a wannan gari mai albarka saboda munasaba ta ƙaunar Annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam, da fatan Allah ya saka da alhairi. To, kamar inda na sha faɗa, Annabi Muhammadu annabin duniya ne, kuma tun da duniya take ba ta taɓa ganin annabi irin Annabi Muhammadu ba. An yi annabawa iri-iri, kala-kala, wanda sun isar da saƙon Sarki Allahu akan kalmar la ilaha illallah. To, abin da za mu ɗauka a nan, idan mun duba za mu ga cewa wannan annabi da ake magana kansa, wanda ya cika duniya gaba ɗaya, ko ina loko da saƙo, duk inda ka je yanzu yayin ƙaunar manzon Allah ake yi. Wannan ma bai gane ba yanzu ya gane. Saboda haka idan mun duba za mu ga a khaliqu zarra, Allah subhanahu wata'ala ya gayyaci mala'iku a saman saman bakwai, inda ba sama nan ne saman saman bakwai. Ƙur'ani ya ce saba a samawatin ɗibaƙa, sama ɗaya biyu rufi bakwai ce. In ka tsallake sama ta bakwai to ka daina ganin sama. A'a, sai dai ka sami irin su lahutu, lasutu, malakutu, jabarutu, ƙaharutu da makamantansu. Ko aljanna ai ba a sama take ba. Al'adan ma in kai nan ina ka tafi? Sama. Amma da ka tsallake saman bakwai ka daina ganin sama gaba ɗaya. Daga hijabai sai fadoji na Allah subhanahu wata'ala. To Allah anan ya tara mala'iku a ruhi. Kafin Allah ya ƙirƙiri jismiya ta mala'iku jikinsu, sai ya fitar da iya ruhin mala'iku gaba ɗaya, ya fitar da ruhi na annabawa gaba ɗaya, da arwahu na mursalai a cikin annabawan gaba ɗaya. Sannan tun daga kan ran Annabi Adam har izuwa ƙarshen ɗa ko ‘ya nan gaba da za a haifa, Allah ya fitar da ruhinta ya ajiye a wannan lokacin. Duk gaba ɗaya mu nan kenan kafin jikinmu ran Allah ya fara fitarwa. Allah ya tara mu gabaki ɗaya don Allah ya nuna ƙadari irin na Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Sai Allah ya jefo tambaya, ice mala'iku annabawa, alastu bi rabbikum, shin ba ni ne ubangijinku ba? Annaba suka yi shiru ba ba da amsa. Mursalai a cikin annaba ma'aika suka yi shiru, mala'iku suka yi shiru, mursalai a mala'ikun suka yi shiru, bare kuma mu farar hula 'ya'yan Adam. Kowa ya shiru sai ruhin Annabi Muhammadu alayhi salatu wasa ina gu ɗaya, sai zuhuri, sai Allah ya buruzi. Annabi yana fitowa a ruhi haka, sai kuma Allah ya zuhuri, Allah ya fito a zatinsa. In an ce zati, tunkin tsuran Allahu gashi. Annabi ikallar ice bala anta rabbuna, haka ne kai ne ubangijinmu. Allah ce na rantse da zati na, in dai tambaya kaf halitta ta ba mai iya ban amsa sai kai habibi rasulullahi. Je ka ka shiga cikin joninka, sai aka ga ruhin Annabi Muhammad ye wani irin banga-banga ya miƙe.
Ya tafi ina kwane-kwane ina tafiya, da ya doshi la ilaha illallahu, sai ha'un ɗin sai ta buɗe, ta buɗe, ta buɗe. Wannan ha'un ɗin ta la ilaha illallahu, wannan hakurin sai i buɗe, ya buɗe. Ruhin manzan Allah na sai ya shige ciki, yana shiga sai Allah ya rufe bakin hakurin, ya mutsutsuka shi, ya tattaɓa, sai ya tumbuɗo, sai ga mimun ha'un mimun dalin, sai ga Muhammadu ta fito. Sai Allah ya taɓa dalin sai ta koma Rasulullahi. Sai Allah ya ce to wannan sunana ne guda ɗaya, na sakandamance ka a cikina. Yasa da Allah ta zai tsara kalmar shika-shikan musulunci, da ya tashi yin guda biyar sai ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Sai ya ce ɗaya, me na biyu? Sallah. Me na uku? Zakka. Me na huɗu? Azumi. Me na biyar? Haji. Wannan su ne shika-shikan musulunci ko? To da Allah ta sai sakandamance Annabi Muhammad a cikin la ilaha illallah, sai dafa tsakiyar mimun ɗin, sai ce mala'iku ku shaida, annabawa ku shaida, ‘ya'yan Adam ku shaida, ni Allahu na yi imani da mai wannan sunan shine Habibi Rasulullahi. Sai ce kowa sai Allah bai da zuciya, kuma shi Allah khaliki ne ba makaluki ba ne, shi yake halitta, halitta ba halittarsa aka yi ba. Amma sai ce ya yi imani da mai wannan sunan, kowa sai ya yi imani da kai. Ya ce kuma ibada ta ma in ba kai ba za ta yi ba. Kuma duk zan gaya muku ta inda annabi fi duk wannan ibadun da ake kaf, Annabi Muhammad ya fi su. Wannan in ba shi ibadan ma ba za ka iya yin ta ba a gun Allah. Za ka ji ta a bakina yau. Ka ji yadda Allah ya dasa Annabi Muhammad a cikin addini, wanda idan annabi ba shi ya addini to ai ma ba zai ba addinin dama. Ba zai, ko kai ba kai saka bauta Allah ba sai da manzo Allah a cikinta. Sai da shi dole za a ibada, in ba shi a ba ibada ai. Wannan ta sa Allah subhanahu wataala ce da mala'iku yaya gaba ɗaya suka ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allah ya ce annabawa su ma suka faɗa, ‘ya'yan Adam suka faɗa, wasu sai suka yi haka a ‘ya'yan Adam ɗin. Sai Allah ya ce wa'annan duk a wuta zan saka ku. Wanda suka kallo annabi suka faɗa, Allah ya ce ku ne ‘yan aljanna, kuma da ku za a yi tafiya. Shi yasa aka ware munafukai, aka ware mushrikai, aka ware kafirai, aka ware fasikai. Shi yasa tun daga alif lam mim har izuwa minal jinnatu wan nas, ba inda Allah ya ce musulmi dan wuta ne, babu a Qur'ani. Amma Allah ya ce munafiki dan wuta ne, wanda zuciyarsa ta ki karɓar Annabi Muhammadu. In baka san munafiki, ka san munafikin kala uku ne. Akwai shashasha a cikin munafukai, shine na kan da kalime ɗanye da mutane haka, wannan shashasha sunansa. Na ai ɗan shirme kenan. Cikakken munafiki wanda zuciyarsa ta yi ta yi ta karɓi Annabi Muhammadu ya kasa. Zuciyarsa ta riƙe ƙadari da girma na annabi ta kasa. Sai yake ganin annabi bai kai ba, to tsaya ka ji da annabi yake. Allah gafarta malam. Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, da Allah ya wannan tsarin, sai Allah ya ce Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu, Maliku, Dirwanu, Raqibu, Atidu, Munkarin wa Nakirin, ku goma. Ku za ku rinƙa kai kawo a duniya kuna kewaye a cikin bayina. Ku je sama ta ɗaya, ku duba ta gabar, yamma, kudu, arewa, samanta da ƙasa da tsakiya. Ku gano mun me a cikinta. Jibrilu suka tafi gaba ɗaya suka kewaya, duk inda suka je sai su tarar an rubuta Annabi Muhammadu. A goshin mala'iku an sa Annabi Muhammadu. Duk wani mala'ika na Allah an dasa mu Annabi Muhammadu a goshinsa. Suka da ya arhamar rahimin, ilimin ka ya riga mu sani. Sama ta ɗaya gaba ɗaya kowace fuska an rubuta sunan wannan bawan naka wanda ka jingina shi da kanka da kanka. Allah ce ba dan shi ba sama ta ɗayan aida ban ƙirƙire ta ba Jibrilu, ku hau sama ta biyu. In yanke har zuwa sama ta bakwai, duk inda suka duba sai su ga kadarin Annabi Muhammadu a wajen. Ƙarshe sai Allah ce ku je ku gefa duba gefen mustawan, suka ga cin bakin mustawan an rubuta la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi. Mala'iku suka da ya arhamar rahimina, wannan da ya bawan naka da shi kake tafiya. Yace ai ba dan shi ma mustawan din ma da ban halicce ta ba.
Ku je ɗakin Jibrilu, Sidratul Muntaha, ka san nan da gidan Jibrilu. In ka ga baya nan, Allahu ne ya aike shi. Allah ce a je a duba, aka ga cikinta da gefenta, dama da hagu, duk an rubuta sunan Annabi Muhammadu. Wanda da mala'iku can sun ga an sa subhanallahi, can walhamdulillahi, wala ilaha illallah, wallahu akbar, can an sa alqaharu, can an sa aljabbaru, can almutakabbiru, can alkal, ga sunayen, sai suka tarar Allah ya canja ya sa Annabi Muhammadu. Ya ce da wannan bawan na da shi zan yi tafiya, wannan ike so mu tafi da shi ya riƙe wannan bawan nawa. Duk inda ya kai da ibada ta, sai ka saka mun wannan ibada zan karɓa. In ka zo mun ba wannan bawan na, to ibada ba zan karɓe ta ba. To ka ji wannan kenan. Wannan an yi ne tun a sama har izuwa ƙarshe alkursiyun Allah, wannan daga ita sai me? Sai al'arshi. Abin da yake ƙasan alkursiyu jannatul ma'awa ne, abin da yake saman alkursiyu al'arshin Allah ne. To al'arshin Allah shi kuma ba wanne ya san sama da shi sai Allahu. To gefukanta gaba da baya tambarinta an rubuta Annabi Muhammadu, Annabi Muhammadu, Annabi Muhammadu, Annabi Muhammadu. Karewa kenan, nan ne iyakar girman da Allah iware na al'arshi. To Allah da ya tashi sai ya ce to za a yi tafiya da kai, duk motsin bayina da kai za a yi, duk abin da bayina za su yi, in dai ni na ƙirƙire su dan ni za su, sai sun sa mun kai zan karɓa. Shi yasa da Allah ya tashi sai ya ware wani abu guda 100, sai ya ce kai kaɗai na bai sai al'ummaka, ban bai kowa ba. Wannan annabi lokaci ba naka ba ne, na habibi Rasulullahi ne. Ku yi haƙuri, wannan annabin saboda shi na halice ku annabawa, na tanadan ma abun da ba wannan zan bai sai shi kaɗai. Allah subhanahu wata'ala sai ya mana ta goma shi. Annabi ya zo ya tadda duniya gabas da yamma, kudu da arewa, da ƙiƙiya, jahila, kurma, bebiya, ba ta ji ba ta gani, duk duniya ba a cewa la ilaha illallah, zalla ba a faɗa. Tun tafiyar Annabi Isa ɗan Maryam shekara 555 hawan wannan dutsen, Allah ya kulla annabta, duniya ta zauna a jahila sosai. Aka canja Attaura, su waye suka canja? Mutanen Annabi Musa ne, shi aka bewa. Suka canja Injila, mutanen Annabi Isa. Suka canja Zabura, mutanen Annabi Dauda. Suka canja su Ibrahim, mutanen duk wa'annan littafai aka canja su, littafi 100 da guda uku aka canja su, aka gayyara su, aka sa shirka a cikinsu. Amma Annabi Muhammadu, kamar inda aka sani, duk annaban Allah ba ɗan shekara 100, daga shekara 500 sai shekara 1000 sai shekara 300, haka suke ta gwagwarmaya. Ba annabin da ya tsira da mutane a ƙasa ga su masu imani 300,000, duk annaban Allah. Amma shi Annabi Muhammadu, wallahi shekararsa 23 i musuluntar da duniya gabas da yamma, kudu da arewa, mutum da aljan, dabba da dutse da bishiya, duk sun karɓi la ilaha illallah a hannun Annabi Muhammadu. Shekara 23, shekararsa 13 a Maka, 10 a Madina, shi nan shekarun annabta. Waccan shekara 40, duk littafin da ka ɗauko na gwagwarmaya aike ba sa cikin aiken annabi, a'a, suna cikin yana mai gaskiya, mai amana, mai alkawari, gashi gwarzo. A haka aka bar shekara 40. Sai da ya 40 Allah ya aiko shi a zahiri, yana bayana a zahiri a shekara 23 ɗin nan. Duk wani, ko yanzu ka je kasuwa, duk wani mujalladin littafi da za ka gani a zamanin baya ba shi kai. A zamanin baya ko ƙawa'idi annabawan baya Allah bai da al'ummar su wallafa ba. Duk wanne wallafa kamar ƙawa'idi a zamanin Annabi Ibrahim ko Annabi Isa ko Annabi Nuhu ko Annabi Musa ya zama kafiri ya ridda, sai dai kai aiki da zabura kawai. Amma al'umma Annabi Muhammadu, tafi kasuwa, duk kasuwar da ka ci sani ka je ta, in aka rinka fito ma da mujalladan littattafai sai hankalin ka ya tashi. Zamanin manzala ko kamar ƙawa'idi ba ne sai mallaka ba, ai ba malam ma a zamanin annabi. To kai ka ce kai malam ne, ga malam? Ka taba ji an ce Shak Abubakar Saddiku? To ka taba a karatu ka taba an ce Shak Abubakar ko Shak Umar ko Shak Uthman ko Shak Aliyu ko Shak Abdurrahman ko Abdullahi dan, ka taba ganin an faɗa? Sai a ce Abubakar Siddiqu, saboda ga malamin da baka da malami sai Allahu, shine manzan Allah, a gabansa ba a malam, duk wani malam a baya yake. Allah ya shafe ya ce a ba za a yi masani tare da kai ba, kowa jahili ne, kai ne malam, agunka za a karanta. Shi sa Qur'ani tun daga alif lamin zuwa minal jinnati wan nas akan harshen annabi aka ji.
Sunna kuma shine Ƙur'anin daga gare shi ifito, kuma sannan sunna shi shine sunnar. In taka maka karatu sai da annabi ka samu karatunka. Haka ne ko ba haka ba ne? Duk wanne ce mun ji Ƙur'ani a baki wani sai ya ce kai kayi ridda. Ƙur'ani sai ya ce Muhammadun Rasulullahi wallazina ma'ahu, haka Ƙur'ani ya gaya mana. Kaga kenan shi Allah isani shine annabinsa, ba wani wanda aka ji Ƙur'ani a bakinsa sai manzo Allah. To wannan tasa Allah da itashi sai annabi kyauta ɗai ɗai ɗai, ita ce guda 100 khususiyar annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam. Shi kaɗai Allahu ibewa duk annabawan nan sun yi tai. Yanzu misali a zamanin annabi Ibrahim, ko a zamanin annabi Musa, ko a zamanin annabi Isa, ko a zamanin annabi Nuhu, ko a zamanin annabi Dauda, ko a zamanin ɗansa annabi Suleiman, ko zamanin annabi Zakariya, ko ɗansa annabi Yahaya, kai dukkan annabawan nan kaf na Allah ga baki ɗaya, Allah bai yarda ka zo za ka yi masa sallah ka yi iƙama a gabansa ba. Allah sai ya ce a'a, ba zan haɗa sunana da naku ba ku annabawa. Wannan iƙamar ba taku ba ce, ta wani masoyina ne, ni kuma masoyinsa, na ajiye ta, tasa ce shi da al'ummarsa. Shi kaɗai zan yarda a faɗe ni a faɗe shi. In ma ka faɗe ni, in ka faɗe shi ma baka faɗe ni ba, Allah ce zan karɓe ka. Amma da za ka faɗe ni ka ƙi faɗarsa, ice kuma sai in watsar da faɗar ba te ba. Ka ji matsayin annabi Muhammadu. Shi sa na faɗa in jaddada, tun da duniya take ba a taɓa kiran sunan Allah an yi sallah ba. Kiran sallah wannan da muke kake ganin sa haka haka, Allah da annabi Ibrahim izo zai kiran sallah a Ka'aba sai ce a Ibrahim kai dai kai wa azim fin nasi bil haji ya tuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin. Ka tafi anan, wancan kiran sallah kakkai, wannan ko tsuran kiran sallah haji ne, wancan ko an za a yi sai an kara ni da kai da shi, ni ko bana so a kara ni da kowa. Sai Allah ya ɓoye shi har aka aiko annabi Muhammadu. Ya yi hijira daga Makka ya koma Madina. Gari shiru ake, ba a jin komai. Sai sabon manzo Allah su Sa'ad, ya Rasulullahi, ice na'am, me za mu ilan ne? Ka ce da mu a kota ajiya da Allah ya baka, me za mu ilan mu sana a tare abota Allah da an ji a to? Sai ce a haka ne, to ku bani shawara. Ka san annabi sarkin shawara ne. Sai Sa'id sai ce a Rasulullah, da ni dan farauta ne cikakke, amma da aka aiko ka sai na zubar da kayan farautas, sai na bi ka a dasa wa Allah la ilaha illallah. Ya Rasulullahi, a farauta ban manta abu ɗaya ba, shine busa ƙaho, a ɗauki ƙaho a bani ya Rasulullahi na barewa, in yanka shi, in lokacin sallah in hau kan talli kan tudu in rera ƙahon nan da an ji a taho. Sai annabi ce a'a, busa Yahuda ne za su kan mi busa. Wani ce to ya Rasulullah ga wata shawara, a ɗau ƙarfe da ƙarfe a ban in hau kan tudu in kaɗa ƙyalan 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 da an ji a to. Annabi ce a'a, nasara ne za su. Wani ce to ya Rasulullah ga wata shawara, a haɗa wuta mai ice, majusawa ita suke bauta, na cikin gida bai san an busa ba. To ya Rasulullah mun gama shawara ba mu ce ku je Allah ya sanar da mu me yake so a kiran sallar nan. Duk aka tafi, sai na Umar bin Khattab da Abdullahi da Abama Haruza da Ibn Aqramal Ajalani, su biyar sai suka mafarki an ɗauke su daga Madina an kai su Ka'aba suna ɗawafi, ce ne Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allah ba tarji'i, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, la ilaha illallah. Iyanan sai duk suka farka, kowa yana kan gadansa a kwance. Aka zo aka haɗa masallacin manzo Allah Rauda. Umar ce Rasulullahi, wallahi jiya ne mafarki an ɗauke ni daga Madina an kai ni Makka. I karanto kiran sallah, annabi ce kai Umar to wannan yayi, ana kwaɗa Allah kira ana Allahu akbar, wannan kiran sallah yayi. Sai ga Ibn Aqramal Ajalani shi ma izo, annabi ce yawa wannan kiran sallah yayi. A sai ga Abdullahi, a kun yi ɗaya da Umar. Sai annabi ce ina Bilal ibn Rabah. Aka kira sayyidina Bilal, annabi ce ku yi haƙuri ya fi ku murya. Bilal ka sakun ne ka ji, Umar me ka ji? Sai Umar ya karanto, Abdullahi fa shi ma ya karanto, Ibn Aqramal Ajalani shi ma ya karanto, Abama Haruza shi ma ya karanto. Bilal ka riƙe ce Rasulullahi na riƙe ce, ka doka mana kiran sallah. Bilal hau kan mumbari yace Allahu akbar, Allahu akbar.
Sai Madina ko ta ina suka ballo. Sai ake ce a masallacin Annabi ana wani ihu, ku zo mu tafi, mata da maza aka zo aka yi ƙawanya, ko tashin alkiyama ne? Aka ce a'a. Manzo Allah ce in ka je an yi wannan, in kana da imani duk abin da kake yi kana jin Allah to ka bar shi a nan. Har ma annabi ya haka ice da Madina, ku manoma ne, idan mai noma ya sa fatanya a ƙasa zai ja, ijan ce Allahu akbar, kai ija ta yi bata ana ta wancan kiran. In yi jawo ta haka ya saba Allah, ya saba annabi. Kankace me dandanan annabi ce to wannan kiran sallah yayi. Aka zo aka yi sallah. Yaushe aka yi sallah ta azuhur? La'asar ta zo, bila hau Allahu akbar, sai ga Jibril ya shigo a fusace. Ya Rasulullah, Allah ce ana yana karanta gaisuwa a gunka, Allah ce a gaida kai. Wannan kiran sallar da kuke kuskure ne, ba daidai kuke yi ba. A annabi idan sai ya kada tamkar ya hango rundunar yaƙi ta faɗo ma bai shirya ba. Ya ce Jibrilu, mu bayin Allah ne, masu ibada Allah, masu karɓar gyara daga Allah, ba ni gyaran in gyara. Ya ce da gyaran na zo maka. Allah ce ana kwaɗa ma kira bai ga sunanka a cikin kiran sallah ba, wannan kiran sallah ai bai ba. A ɗauke ka a sa ka a cikin kiran sallah Allah ya karɓa, an kuma kiransa ba kai, Allah ce ka a kuma kiransa shi kaɗai. Ana ta Allahu akbar, Allah ce ba haka ake ba. A ɗauke ka kai ya annabi Muhammadu, a saka ka a cikin kiran sallah. Duk masallacin da yake duniya Allah ce sai an kiranka a masallacin zan karɓi wannan kiran sallah. In ban ji sunanka ba aka faɗe ni to ban karɓi wannan kiran sallah ba. A'a, annabi ce Jibril ni ko ya ce ya Rasulullah, a sama ne fa ake yayin ka, nan duniya ai ba san ka ba, a sama ne ake yayin ka ya Rasulullahi. Yanzu abin da Allah ya duk mala'iku sun firgita, ya ce an kwaɗa makira bai ga sunanka tare da nasa ba, dan me za a yi wannan abu? La ilaha illallah. Ka ji matsayin fa annabi Muhammadu. Jibril ce to ya Rasulullahi ka sa a ciki. Ce to Jibrilu ni ko ya ce ya Rasulullahi kai da kai za a tafiya ai. To ya za a ce? Ce a ai ba koya ma zan ba ya Rasulullah, kai za ka faɗa yadda za ka yi. Yace amma in ka ce ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, a ce ashhadu anna muhammadur rasulullah. Annabi ce haka za a ce eh haka za ka yi Rasulullah, in an yi wannan Allah zai karɓi kiran sallas. Sannan ce bila hau, ka ji abin da Jibril ce, bila irera ya rera, sai irin su Abdullahi ibn Ubayy ibn Salul ra'sul munafikina sai suka ja yan munafukan, kai kun ji ya sa kansa a cikin ibada. Yanzu kaga duk kiran sallah sai an sa shi, wai annabi ya sa kansa. To irin wa'annan mutanen suna nan kullum. Ko wannan taron danwa aka yi shi? Danwa aka yi shi? Wani zuciyarsa tana nan ba ta so saboda bala'i fa. Yanzu dan Allah annabinka ne annabi na ayi taro dan shi, kai ba za ka yi murna ba? Sai ka zama mai murna, mai shauƙi, mai jin daɗi ma, annabinka ne annabi na ne, ka ƙaunace shi in ƙaunace shi. Aka zo aka sa manzan Allah a ina? A cikin kiran sallah. Ko ina ta ɗauka, kowane masallaci aka ce sai an sa annabi. Dan Allah yanzu wani masallaci ne a duniya na musulunci za a kiran sallah ba annabi, ko akwai shi? To ko kana son annabi ko ba ka son annabi, in ka zo kiran sallah sai an sa manzan Allah a ciki. Tun da duniya take ba a taɓa iƙama a gaban Allah an yi sallah Allah ya karɓi wannan sallah ba a taɓa yi ba. Sai a zamanin annabi Muhammadu. Ana sallah sungul da an tashi kai annabawan baya ma ko kabbara harama ba sai dai kawai a tsaya, in zabura ce a kama karanta zabura, in injila ce a karanta injila. An kaban nan ka je ka tambaya, ni na ce babu, in ya ce akwai ka ce a wani littafi, ina bara ina fatawa nake. Wani annabi ne taɓa yin iƙama a duniya aka yi sallah a gaban Allah, Allah ya karɓa? Ba shi annabin, sai dai a yi sallah sungul kawai. Amma a zamanin annabi Muhammadu Allah ya turo Jibrilu, Allah yana gaida kai, ka kirkiro iƙama da kanka kai. A'a, annabi ce Jibrilu iƙama, ya ce ya Rasulullahi iƙama Allah ce ka kirkiro, ka kirkiro ta akan kanka, a tsaya gaban Allah ai sallah. Me kwan ana sallah kawai a ce Allahu akbar, Allah ya ce kirkiro ta aba wacce sai an daidaita, an yi layi, an Daidaita Sahu, sai a rero ta kowa yana ji. Annabi ya shiru, ita rasa bai gaya musu, ce ya Rasulullahi mu umarninka muke jira kawai. Sai ce to abin da za ku ce Allahu akbar, Allahu akbar, kaji yayi Tasniya ko? Ashhadu an la ilaha illallah, sai kuma cewa ashhadu an la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah. Sai ji an taɓa hannunsa annabi. Da ya haka da kansa sai ga Jibrilu ya baza fuka-fukansa a saman kan Annabi Muhammadu. Allah ce kakka tayar, kakka faɗi kabbaras, in ma ka faɗa Allah ba zai karɓe ta ba. Jibrilu saboda mai ice? Saboda baka sa kanka a cikin iƙamar ba. Iƙamar in ba kai Allah bai karɓe ta ba, in bai karɓe ta ba ba sallah. Ɗauki kanka ka saka a ciki, la ilaha illallah. Ka ji matsayin Annabi Muhammadu. Ya ce to Jibril ya za a ce ka cire sunan Allah ɗaya in ji ka sa naka a nan. A yi ta ifradan ɗaiɗai za a yi ta. In ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, sai ka ce ashhadu an la ilaha illallah, sai ka ce ashhadu anna Muhammadun Rasulallah. Allah ce an yi wannan to ya karɓi iƙama, kuma an yi sallah za ta yiwu. A gayan masallacin da za a zo sallah ba iƙama ba ko a kai shi za a yi shi ko ba faɗa annabi ba. To shine matsayin Annabi Muhammadu a addinin musulunci, sai ka sa annabi tafiya za ta yiwu. In ba wannan annabin abu ya lalace. Ko a gwada mana a ce ga wani masallaci a cire annabi a cikinsa, kai kallon sallan masallacin. Kai wallahi yanzu da za a cire annabi a kiran sallah da ya kama, Allah ba zai bar duniya ta yi wata ɗaya ba, zai hargitsa shegiya. Fata fata Allah zai mata. Ai Qur'ani sa ice wa ma kana Allah liyu'azzibahum wa anta fihim. Ya Annabi Muhammadu, ba zan musu azaba ba kana cikin su, da za su cire ka da sun ga yanda zan musu. Annabi Muhammadu kenan. Aka ɗauke shi aka saka shi, ko ka ƙi ko ka so, in an zo iƙama aka yi haka, aka yi sau, sai a ce a yi iƙama. Da za ka zo iƙama sai ka zara sunan annabi, shi liman ɗin ma ba zai kabbara ba. Aya na ji ba kusa.
Allah ƙara lafiya.
Ya ba kusa jagoran tafiya ba. Kuma mu al'umma annabi kamata ya mai munna ai. Girmama mu Allah faye. Mu ba mutane ba ne? Ko ba mutane ba ne? Amma Allah sai ya ce ku al'umma annabi daban kuke, kuntum khair ummatin ukhrijat linnas. Haka Allah ya ce mana fa kuntum khair ummatin ukhrijat linnas. Ku al'umma annabi daban fa na yi ku, ba irin wa'ancan na baya ba ne. A mutanen baya akwai Ada da Samudawa, wani tsawonsa kansa sai ya gogi wannan abun, kansa kawai tafka tafka ne ba ƙanana ba. Akwai ƙiuɗawa manya manya, wani ma hancinsa ya fi ni girma. Allah haka suke na baya ai. Amma sai Allah ya mu ‘yan madaidaita saboda ƙadarin Annabi Muhammadu. Ku ‘yan madaidaita za mu yi ku, ‘yan daidai wa daida. Ba mu ci arzikin annabi ba, wancan labka labkan duk gashi ƙarshe ma a wuta aka sa su. Kuma sun riga mu zuwa duniya, sun riga mu zuwa yin aiki, kan mi aikin suka yi. Amma Allah ya ce ya Annabi Muhammad, duk wani annabi da izo irga ka zuwa haramun ne i shiga aljanna i ji ƙanshinta ma, sai ka fara shiga zan halakta musu ita. Duk wata al'umma da ta riga al'umma ka aiki haramun ne ta shiga aljanna, sai na sa al'umma ka a cikin aljanna sannan kowace al'umma ta zo ta shiga. Ba mu samu daraja annabi ba, ba su riga mu zuwa ba. Aka ce sai mun riga. Yanzu ɗin nan waye dan wuta ko akwai? Akwai dan wuta nan? Babu, duk yan aljanna ne mu. Mu duk yan aljanna ne, al'umma annabi yan aljanna ne ai. In ka ga baka shiga aljanna ba, to kun samu matsala da manzon Allah. A da kun samu matsala da manzon Allah, in baka san dan wuta ba a zuciyarka ma fitar da kanka. Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ra'sul munafiq, na sha faɗarsa. Ai sahabi ne, ga shiga manzon Allah fa. Na taɓa faɗa a masallacin Annabi za a yi sallah, zai ce jama'a annabi ya ce ku Daidaita Sahu kar a saba, in an saba Allah zai saba zukatanmu. Dan salula ya haka har ma rigarsa tana taɓa mayafin manzon Allah. In kawo manzon Allah sallah raka a lada 100,000 za a baka in dai ga annabi a gabanka. Kullum lada 500,000 kake samu. Duk malamin da ka bi a duniya sallah nawa za a baka ladan? 27 ne. An matsa an matsa 70, an takura an takura 700, an tsaya iya nan. Amma shi in kawo bayan sallah raka a biyu 100,000 ladan za a baka. Wa zai kamo ka a lada?
Amma ɗan salula sai an yi sallah a bayan annabi, ana sallama ya sallama, ya matso kusa da annabi, zira annabi ido. Jibrilu zai ce ya Rasulullah, Allah ya ce a gaida kai, ka kula da wannan faɗan wuta ne a gun Allah. Ya ba annabi sallah ma ɗan wuta ne. Sallah ta ma amfani? Zamansa da annabi ya amfane shi? To duk wanda ba zai ɗau annabi da girma a zuciyarsa ba, makomarsa kenan. Ai mu Allah ya taimake mu, ya karantar da mu wa'ancan munafukan na baya. Mun ji yadda suka zauna da annabi, ga su ga annabin amma 'yan wuta ne. Annabi ya kwaɓa takalmi haka, Anas ya karɓa, sai ɗan salula ya ƙwace ya ce haba Anas, ka share masallacin annabi, ka share gidan annabi, ka yi cefane na gidan annabi, ka ciyar da dabobin annabi abinci, kai kaɗai za ka samu albarka annabi, mu ba ma san albarka. Ya riƙe takalmin annabi haka, annabi ikallar, shi ma ikallar, annabi zai sa takalmi isa mu har da taɓa ƙafar annabi. Yana yin gaba sai Jibril annabi haka, Allah ya ce a gaida kai, wannan fa da ya gyara ma takalmin dan wuta ne. Da Allah hadimancin na ya amfani? Kaga annabi ma ka shiga wuta ai bala'i ne. Kaga annabi ga ka gashi, in fa ka kalla annabi i kalle ka ga ka gashi, ka fi duk wani wali da ake maganarsa, ko dan ƙauye ne kai jahili, ran da ka zo ga annabi ka zama dan birni, ka zama malami. To ayi karatu ka gama gani, ka gama ganin kyau, ka gama ganin rahama, ka gama ganin albarka, duk wata jarada ka share ta guɗaya. Amma ka zo ka bi annabi sallah ka zama ɗan wuta, ka sa mata takalmi ka zama ɗan wuta. Ƙarshen mu'amala ɗan salula, an yi yaƙin Hunainu, aka samo gurasa sha'ir, aka ce ya Rasulullah wannan hadiya ce, kwana uku wallahi baka ɗanɗana abu, ya Rasulullah ka ɗan ci wannan zamu ji daɗi. Annabi karɓa zai ci, ɗan salula ya dafa hannun annabi, ice kai rahama hannunka rahama, kai albarka hannunka albarka, kai daraja hannunka daraja, kai arziki hannunka arziki, kai haske hannunka, ina so in ci albarka hannunka. Annabi ya bashi gurasa. Sabon suka aka ce a ku yi haƙuri ci. Ya hana annabi cin gurasa, shi ya cinye ta. Sai da ya ci sai ga Jibril ya zo. Allah ce abin da zaka ci ka bashi. Allah ya rantse da zatinsa ko tauna maka kai a baki ka ba sai ya dangwala shi a cikin wutar jahannama. Da Allah wannan mutum zamansa da annabi ya ma amfani? Jibril zai tafi sai manzo Allah ce kai Jibril ya ka wannan bawan Allah me wa Allah ne? Sai ce wallahi Rasulullah abu ɗaya ne tak, zuciyarsa ta ki karɓar ka ya Rasulullahi. Ka ji ba? Shi sa idan zuciyarka bata karɓi annabi, duk sallar da zaka yi wa Allah, duk azumin da zaka yi wa Allah, ka san sunansa a gaban Allah, wa qadimna ila ma amalu min amalin faj'alnahu haba'an manthura. Allah ya ce a zazzage ibadar taka kaf, a zazzage ta, a ɗauke ka kai kuma. Allah ya ce khuzuhu fa gulluhu summa jahima, ku kama shi mala'iku zabaniya, ku ɗaure mun shi, summa jahima sallu, ku sa mun shi a cikin wutar jahannama. Wa zai je da Allah dan me ko akwai? To haka annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam yi gwagwarmaya da wayannan munafukan. Yasa dole mu ma kanmu sai mun yi haƙuri, amma mu haƙurin da zami ba na shiru ba ne, mu sai mun yi magana. Idan mun yi taɓa ƙadarin manzo Allah ba za a zira ma ido ba. In ka zira masa ido to kai wa Allah laifi. Dole sai ka fito ka yi magana, domin shi annabi ba kamar kowa ba ne, shi daban yake. To kaga wannan kenan. Idan ka duba misali, ka kallaci sallah, ka kallaci alƙur'ani, akwai mai girma kamar sallah a cikin ibada ko akwai? To shi annabi Muhammad ya fi sallas, ya fi azumi, ya fi zakka, ya fi haji. Ka ji a bakina ba an gaya ma hujja da dalili. Kaga da farko Allah ya sa shi a kalmar shahada a cikin shikashikan musulunci, ya sa shi a la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Sai an yadda ita za a yi sallah ko ba sai an yadda da ita ba? Annabi yana cikin ina? Yana cikinta. Yanzu idan na zo sai na ce sallan me na zagi sallah, ba wata aya ta Ƙur'ani ko hadisin da ya ce a dake ni, amma an ka zage annabi Muhammadu an ce a kashe ka. Haka ne ko ba haka ba ne? To dan Allah da shi da sallah waye foni? Idan kai maganar zakka ka taran kuɗi him in ce ubanku, kuɗin zakka ne kun ci ubanku. Akwai mai kashe ni? In ka zagi annabi Muhammadu, ko musulmi ne kai ko kafiri ne kai, an ce kakka bugun a kashe ka. Shi da zakka daidai suke. Azumi tun safe zuwa dare, Aka ce ka kama harshenka da farjinka da hannunka, haka ne ko? Ba ci, ba sha, ba sha'awa, ba shi ne azumi ba? To wanda zo na zagi azumi, akwai wanda ce a kashe ni? An ka zagi Annabi Muhammadu, an ce a kashe ka, kar ka bar gun musulmai, kar su bari ka gun su tara tara su bubbuge ka su kashe ka, za a ba su lada kuma. Sai me? Sai haji. Sai na je na samu wannan Ka'aba taɓo ɗin, ai ba Allah ne a ciki ba, na ce ke Ka'aba ke. Akwai mai cewa da ni wani abu? To in ka kalli Annabi Muhammadu, ko nuna shi kai da hannu haka kana balagagge, an ce a kashe ka. Baranta ne ka buɗe baki ka zage shi, an ce a kashe ka. Amma duk wa'annan tarkacen da na faɗa ibadu ne manya a gun Allah, amma Annabi Muhammadu duk ya fi su ta wannan hujjar. Kuma ko Ƙur'ani ne ya sauka sai Annabi ya ce kaza, to sallan ma duk Ƙur'ani tun daga alifun zuwa sinun baka isa kana alaramma ka fito mun da sallah raka'a ɗaya a Ƙur'ani ba, babu ita. Tana ina? Tana jikin Annabi Muhammadu. Tunda ni ba haddace Ƙur'ani ne ba, ɗan buji-buji ne ni ma. Eh, Allah ɗan buji-buji ne. Ai alaramma shi haddace Ƙur'ani. Amma tun da an yi tafsirinsa an ɗan dudduba shi tun daga farko zuwa ƙarshe, ba sallah raka'a ɗaya tak a Ƙur'ani, babu. Shi sa duk Ƙur'ani ba suratul salat, ka duba girmanta, amma akwai suratu Muhammadu. Ko babu a Ƙur'ani? Akwai suratul salat? Ko akwai ta? Ina alarmomin duk ga kunan a zaune. Ka gane ko? Ba suratul salat, amma akwai suratu Muhammadu alayhi salatu wassalam. Shi sa sai Allah da ya tashi sai ce to sallan ma ba mu batta a jikinka, alwallar ba mu batta a jikinka. A Ƙur'ani alwalla abu huɗu Allah ya faɗa, ba na biyar. In na ce da malam, Allah gafarta malam, fito mun da farillan alwala guda biyar a Ƙur'ani, na haɗa ka da wahala. Huɗu ne. Sai Annabi Muhammad ya ce ni kuma ga uku, ku jona zama bakwai. Da za ka yi na Allahn guda hudun ka cire na annabin, alwallar ta yi? Bayan wannan ma Ƙur'ani sai ya ce ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtumu ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al ka'bayn. Iyanan Ƙur'ani ya tsaya. Ba na biyar. In ka ce da wani ka na biyar a Ƙur'ani bai sai ka ba. Sauran suna ina? Suna jikin Annabi Muhammadu. Sai ce ga guda uku ku jona zama bakwai. Ko yaro ɗan Islamiyya ƙarami ka ce kai fallan alwala nawa ne, dala nawa zai ce ma? Bakwai. Yaro ƙarami ɗan Islami bakwai zai ce ma, kuma ya kama su. Amma Ƙur'ani guda nawa ne? Guda huɗu ne. Amma sauran suna jikin Annabi. Da Annabi ma ya tashi sai ce kai Abubakar ba ni buta, ku zo ku ga yadda Allah yake so, alwallar tana jikina, sai na yi duniya za ta kwafa. Ka tsaya ka ji yadda Annabi ke ibadan ma. Da ya ta sai wanke hannunsa iya nan sau uku, nan wanke hannu iya nan sau uku, ba shi a Ƙur'ani. I wanke nan sau uku, ba shi a Ƙur'ani. I kuskura baki, ba shi a Ƙur'ani. I shaƙa ruwa, ba shi a Ƙur'ani. Yana ina? Jikin Annabi Muhammadu. Shi ake kofin in yi abu, ai kofin ɗinsa sannan aikata shi. To yanzu wannan annabin dan Allah in baka tabbata shi ba za ka yi ibada? Ba shi yasa na ce in ba shi ibada ba za ta yi ba ne, baka isa kuma ka yi ta ba. Annabi duk da ya gama gaba ɗaya sai ya ce Allah ya ce wamsahu bi ru'usikum, ku shafi kanku haka. To ni kuma na sa na ce ku dawo da shi. Wannan dawowa sunna ce, shafar haka farilla. Sai Annabi ce to kuma in ka kai sai ka dawo da shi. Wannan ni na ce ku yin, an ce waye ce, ku ce ni ne. Da Allah ba ma yi? Ko za ka yi a kawai shi kenan? Ba za ma ka ji daɗi ba, ko za ka ji daɗi? Amma in ka tafi ka dawo fa, sai ka ji daɗi, ka san ka yi daidai, ka aikata farilla kuma ka aikata sunnar Manzon Allah. To kaga wannan kenan. Na faɗa na ce duk Ƙur'ani ba sallah raka'a ɗaya, sai dai jone jone, kuma in jone jone ne ba alfahari ba, duk abin da ka gaya mun sunansa ko gwale-gwale ne sai na jona ma shi wallahi a cikin Ƙur'ani mai tsarki. Ko gwale-gwale ne ka ce kaza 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 ya yake a Ƙur'ani, zan ce to ina alaramma ba in fara ja kaza kaza, sai in ce ɗaya ajiye mun shi a nan, in jawo can biyu jona mun me aka samu kaza, har in jona ma wannan gwale-gwalen da kai. Allah bai bar komai ba sai da ya zuba shi a cikin Alƙur'ani. Shi yasa ka ji na ce sallah ba za ka fito da raka'a ɗaya ba inda Allah ce ka tsaya. In ka tsaya, kai kabbara, ka yi karatu, ka yi ruku'i, ka ɗago, Ka yi sujjada, ka ɗago, ka zauna. Duk Ƙur'ani ba wannan sura, ba wannan raka'as, ko a cikin aya, ko a cikin sumuni, ko a cikin jizi'i na Ƙur'ani babu. Tana ina? Tana jikin Annabi Muhammadu. Sai dai in jona jona za ka yi, jona jona, ko ni ina jonawa. To ai joni na ce, ba jona ba ce? Ai jonawa ce. Yanzu in na ce me dalilin tsayuwa a cikin sallah, sai ka ce ah, Ƙur'ani ya ce hafizu ala salawatu wa salatul wusta wa qumu lillahi qanitina. Ka samu dalilin tsayuwa gaban Allah kai haka. Wa qumu lillahi, ku tsaya gaban Allah qanitina, kuna masu biyayya, kuna masu kaskantar da kai. An samo ɗaya ko ba a samu ba? A Ƙur'ani take wannan aya ko ba a Ƙur'ani take ba? A Ƙur'ani take. To an samu tsayuwa, sai kallon alƙibla. Ka san tsayuwar daban, ka kalli gabas daban. Dan yanzu a ce nan ce alƙibla, sai ka zo ka tsaya kallaci nan, sallah za ta yiwu? Sai ka kalli nan. Annabi sai da ya koma Madina, Baitul Maqdis yake kallo. Sai Yahuda suka zo na Najarana, ya ma'aikin Allah, ka ce kai annabi ne sabo, ka zo da Allah sabo, ka zo da Qur'ani sabo, to ka samu sabo alƙibla kaman ka daina kallon tamu Baitul Maqdis. Sai annabi in zai sujjada sai ya ɗan yi haka da kansa. Sai Allah ya ce na ga zuciyarka, so kake in canja ma alƙibla, ka daina kallon tasu. To gabar da yamma dunawa ne, amma in ka tashi fa walli waje haka shaɗarar masajidil haram, tashi ka juya inda kake so. Allah ya ce mu ma nan muke so. Tare da Ka'aba gunki ne 365 a cikinta, amma Allah ya ce tashi ka juya. Annabi ya sallah raka'a ɗaya nan, sai ga ya tashi ya kalli nan, sai ko sabo ya juya, ya juya ya. Dama ana magana a sallah a sannan. Eh, wannan ya taɓa wannan, kankace mai kowa ya juya. Ana idawa annabi ce alhamdulillah, abun da nake so Allahu ya yi mun, alƙibla mu ta koma nan. Dandanan aka ce duk inda musulmi ke a duniya, fa aina ma takunu fa wallu wujuhakum shabara, duk inda kuke Qur'ani ce kuma kalli inda manzon Allah din ne ya kalla. In kai ka kalli nan kai sallah ta yi wuto, wani sharɗi ne isa ka je gari baka san kowa ba ko baka san alƙibla ba, an ce ka canci ko ina kai sallah da Allah a gun. Kawai kana tayi ka kalli nan kai sallah da niyyar ce nan ce gabas kai a gunka ta yi. Sai dai idan wani zo ce kai ai nan ce gabas ba nan ba, sai a ce to azahar kai, to yanzu la'asar za a yi, waccan azahar ta yi, la'asar ɗin kalli nan. In kuma da lokaci a lokaci sai a ce saura minti 10 la'asar ta shigo, i sauri kai azuhur ɗin kalli nan, saboda akwai lokacinta. Amma in ya fita sallar ka ta tafi tuna Allah ya karɓe ta. Ka ji yadda tsarin Allahu iki. To kaga anan mun samu alƙibla, mun samu tsayuwa da Allah a ɗaya a wannan gun, a waje ɗaya suke, a sura ɗaya suke. Waccan tana can, shi sa na ce ma sai dai in jajjona ma, waccan tana can, wannan tana can, na ɗauko na jona su. Kaga ba za ka taɓa haɗa su a waje ɗaya ba. To mun samu tsayuwa, mun samu kallon alƙibla, sai me? Sai niyya. Ƙur'ani sai a ce wa ma umiru illa li ya'budullah mukhlisina lahu dinahu hunafa'a wa yaqimu salata wa shikenan, haka Allah ya ce. Sai annabi ce innamal a'malu bin niyyati wa innamal likulli imri'in ma nawa. Wannan hadisin sai da ya kewaye duniya gaba ɗaya na manzo Allah. Duk abin da kai niyya kawai a kansa zaka tafi. To kaga nan an samu niyya, niyyar zaka kudirce ta a zuciya. Ba za ka zo wai ka za ka bi liman ka ce Allahumma inni nawaitu, a'a, ba wannan a rubuce ai, babu. Kawai niyya a zuciya, dama ka kudirce Allah zaka bauta, kana zuwa kabbara za ka yi kawai ka bi liman. Ka san na taɓa faɗa ka sai wani wai je ɗauko min wata littafi ana ce mata majamu'u niyya. Ai anan an ce, na ce da Allah tsaya, hadisi za ka kawo guda ɗaya. Wannan ka kawo min wannan na santa ai mai ita ya ƙoƙari, amma ka ajiye ta guda. Hadisin Annabi Muhammadu ba wani sahabi da ya zo zai ba annabi ce Allahumma inni nawaitu ada suka, babu shi. To ka wani ma kan ka faɗa liman ya ɗago, an samu matsala ko ba samu ba? Kawai kai kabbara ka bi, Allah yana kallon zuciyarka dan shi kake bauta. Amma wancan ka tsaya sai kayi kaza sai kayi kaza, na ce ma ba hadisi guda ɗaya da zaka kawon shi. Amma an kawo wannan mai ita majamu'un niyya, tun ina yaro ni ma na santa, na ɗan karanta ta na gani. To ai haka ne mana, ta daɗe wannan ƴan littafi, wani ɗan littafi ne. Na ce ya daɗe na san shi, amma hadisi na ce ma guda ɗaya babu shi. To kaga anan ƴan uwa Gashi an samu me? An samu niyya, sai me? Sai kabbara. Ƙur'ani me ya ce? Allah sai ce wa kabbirhu takbira, ku girmama Allah girmamawa. Annabi ce to in ka ta za ka kabbara haka za ka yi, wa'annan kaka haka da su, haka ka haɗe su, sannan ka zo dab da kunnen ka sai ka ɗan buɗa kaɗan. In ka ɗan buɗa kaɗan, sannan ka kalli gabas ka ce Allahu akbar. Kana faɗa, na taɓa faɗa a wani kaset, duk abin da za ka yi sai ka sa Allah abu guda uku a cikin wannan abin. In ka ce Allahu akbar, jefa Allah abu guda uku, zai ɗauki guda ɗaya ibaka guda biyu. Ta ɗauro mai sallah, na ce me wannan abin da ake jona shi da kabbara guda uku? Mai sallah sai mun shiru. Wanda dama abin da ya kamata mu karanci ma ya sallah take, duk ba mu ta rigingimu akan abin da ba haka ya kamata mu ba. Mu tsaya mai Allah ya wajabta mana, mu tsaya mu karance shi tukun, ba mu rinka faɗan maganganu na rigima wanda zai tada hankalin musulmi, ba shi ake so ba. Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqati wa la tamutunna illa wa antum wa atasimu bi hablillahi jami'an wala. Haka Allah ya ce ka ku rinka rarraba, kuna musulmi, alƙiblar ku ɗaya, annabin ku ɗaya, ƙur'anin ku ɗaya, Allahn ku ɗaya, don me za ka yi can wannan i can wannan i can? To amma ya zami an zo an ce haɗa kai, kai ka zo ka ɓalle kai maganar da dole ma ba za a haɗa kan ba, tunda mu duk wanda ya taɓa zoben Annabi Muhammadu wallahi ba za mu haɗa kai da shi ba. A ai bai so a haɗa kai ba, ai ka taɓa zoben Annabi da suka ba za mu ƙyale ka ba. To me amfanin mu? Ba mu da amfani. A taɓa ma Annabi kai shiru, to ka zama shashasha kenan, kuma ka zama baka da kishin manzon Allah alaihi salatu wassalam. To kaga yanzu ga kabbara, Annabi sai da ya gaya ma yanda za ka yi a Ƙur'ani, ba inda Allah ya ce kai haka da hannunka, babu. Amma Annabi sai ya ce to haka za ku yi Allah haka, kaɗan ja kaɗan haka. Ka san wani ma ka yake Allahu akbar kawai shi kenan. To haka ake ko ba haka ake ba? Wanda haka yake yi, ya tsaya ma ya daidaita ɗin ba zai yi ba. Wanda kawai malaman fiqh sun ce sai dai idan liman ina nema ya ɗago, to kai sauri ka ce Allahu akbar. Shi ma sun ce ka yi ƙoƙari ka haka Allahu akbar sannan ka yi haka ɗin. Amma ni ba ma sai ya ɗaga ba saboda sunna ne mustahabi. To kaga mun samu kabbara ta harama. Sai me zami? Sai karatu. Qur'ani sai ya ce faqara umma tayassara min alquran, ku karanta abin da ya sauka cikin Qur'ani. Sai Annabi ce to ku tsaya. A sallah ba komai za karanta Fatiha. In Fatiha ba ta zo ba ba sallah, sai dai kai sabon musulmi ne. Yau ka musulunta baka san komai ba a addini, sai a ce ka gane ce ne subhanallahi. In ka iya subhanallahi sai a ce to ita za ka yi ta yi subhanallahi subhanallahi subhanallahi, sai ka yi bakwai, sai ka yi ruku'i subhanallahi, ka ɗago subhanallahi, komai subhanallahi za ka yi. Kai sabon musulmi ne tukun. Sai a ce da Allah a je a biya masa hurufi hija'iyya, kuma a fara biya masa alhamdu. In ya iya a ce lillahi, in ya iya a ce rabbil, har izuwa wala dalina a hankali. In ya iya sai a ce waccan subhanallahi daina, dawo kan wannan. Amma kai da aka haife ka a musulunci, kai shekara 18, 19, in za ka yi wa Allah sallah kai kaɗai sai ka sa Fatiha. Inda liman ne an ce kai saurayi karanta Fatiha, amma in yi raya karanta Fatiha da sura, in yi sun kuya bishi ko da kalma ɗaya ka faɗa a Fatihas kenan ka huta. Amma kai ɗaya za ka yi, ko takarda ne sai ka riƙe ya ka Fatiha. In ka Fatiha ta zo sai ka ce qul huwallahu ahad, sallar ka ta yi. Ko limamin juma'a ne kai, in kai Fatiha ta zo kai qul huwallahu ahad so ɗaya tak, ba qul huwallahu duka ba, qul huwallahu ahad iya nan, sallar ka ta yi. In hamsin salawati ne ta yi, in sallar idi babba ƙarami ta yi. Ba malamin da ya ce ma ai aya ɗaya karanta sallah ba, a'a, sallar ka ta yi, algafar ta mana. Kuma gashi aya ɗaya tak ka karanta a cikin Alƙur'ani, amma Fatiha ta zo aya 7, shikenan magana ta ƙare. To kaga a nan do Allah dai a waje ɗaya nake haɗa su, a sura ɗaya suke, a izu ɗaya suke, wancan yana can wannan ina can, shi sa na ce sai dai fa a jona ta a tashi raka'a. Amma a ce ga wata sura a Ƙur'ani da ta fitar da raka'a ɗaya, wallahi duk Ƙur'ani babu. Sallah tana jikin Annabi Muhammadu. Shi zo ya haka, sai sahabbai suka yi haka a gaya za a yi. Ya gama sallar tas, ya Rasulullah, wannan abun da kai muna sha'awa, mun ga ka sunkuya, ka miƙe, ka je sujjada, ka taru. Ya ce wannan duk wanda yake wannan zai shirya da Allah.
In ka fara ka daina, za ku ɓata da Allah. In kun ɓata da Allah, za a canja ma suna. Da kana musulmi sai a ce ma ka firi, yawwa. Eh, to haka za a ce maka ai wannan sallar in ba ka yin ta, ba kuma abun da za ka yi ɗauke ma matsayin sallar, babu shi. Dole sai ka yi sallar. Ba wani abu da za ka karanta ka ce na karanta kaza a bakin sallah kaza, babu. Sallah ake buƙata kai. Ita manzo Allah ya nuna, kuma ita za ka yi. To kaga a nan an samu me? An samu karatu na me? Na Fatiha. An samu sura, annabi ya faɗi yadda za a yi. In an gama karatun Fatiha da sura, me za a yi? Ruku'i. Ƙur'ani sai ce wala talbisul haqqa bil batil wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun wa aqimu salata wa atu zaka warka'u ma'ar raki'ina. Haka Ƙur'ani ya ce. Da Allah guɗe suke da faƙarar ma ta yasara? Ba guɗe suke ba. ‘Yan uwa dai na duk dama mun fahimci abin da nake so in kai kansa. Ina so in nuna mana cewar Annabi Muhammadu idan babu shi sallar ba za ta yiwu ba, sai ya nuna ma yadda ake yin ta. Kaga nan Allah sai ya ce warka umma arraki'in, kuma duk Qur'ani ba inda Allah ya ce irfa usukum in kun yi ruku'in ku dago, babu. Annabi ya ce to in kun yi haka har ma ku yi tasbihi, ku ce subhana rabbiyal azim, ko ku ce wa bihamdihi, ko ka tsaya iya nan ma yayi, ka faɗa so ɗaya ko so uku ko so biyar, ya danganci da limaminka. In limaminka mai saurin ɗagowa ne, kai so uku. In mai jinkiri ne, kai so biyar ko so bakwai. Ba za dai ka ɗago ba sai liman ya ɗago. Dan duk wanda yake ɗagowa kafin liman ya ɗago, annabi ya ce za a mai da kansa kan alhanzir ko kan kare. Yasa an kana bin liman dole ka tsaya abin da ya kai, duk abin da ya shi za ka yi, kuma kakka riga shi, kakka zamo kanansa ko wansa ko sa'ansa. Ai ba zama sa'an liman ko? Haka zama sa'an liman, ku dinga ɗagowa tare da shi, wansa kuma kan yayi ka tafi, to ba a yin wannan. Inda ka sa shi nan ka yadda shi ne imam, to abin da ya shi za ka yi. In bai ba kai ba za ka yi ba. In kuma yayi baka gama naka ba, saki naka bi shi yayi. To kaga a nan gashi abin da Allah ya faɗa. Annabi kuma ya ce to ku ɗago. Allah ya ce ku yi ruku'i ba ɗagowa. Annabi Muhammadu alaihi salatu wasa ya ce to ni kuma na ce ku ɗago daga ruku'in. To kaji yanda annabi ya ce. To kaga a nan in annabi bai gaya ma ba, da an aka yi haka sai a shiru, ka gaji ka gaji, ya za a yi ne to? To an gaji da amma sai manzo Allah ce to sai ka ɗago. Idan ka ɗago me za ka tafi? Sujada. Ƙur'ani sai ce wasu judu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyahu ta'budun. Ku faɗi gaban Allah, ku kifa fuskar ku a ƙasa. A gu bakwai za ka yi wa Allah sujada kullun so biyar. Malam Abuhari ce gu takwan ma. Goshinka nawa? Ga goshi ga tafuka bi nawa? Bi ga gwiwa guda uku, ga gwiwa guda bi nawa? Biyar ga kafa can guda bi nawa? Bakwai. Kullum sai kai wa Allah haka, za ku shirya da Allah. Na takwai Malam Abuhari ce hancin ka ma yi taɓa, ai Allah kake wa. Hancin mu ka duma ma shi, wani ma har bakin yake sawa. Saboda ladabi, ai duk ladabi ne, Allah ake wa. Shi kadai za ka yi wannan. In kai wani Allah wannan ba Allah ba, ka zama kafiri kuma ka zama mushriki. Ba wanda ake wannan sai Allah. Haka manzo Allah ya ce, haka kuma yi nuna. To kaga a nan a Qur'ani Allah bai ce ka ɗago daga wannan sujada ba, amma sai Annabi Muhammadu sai ce ka ajiye goshinka a ƙasa, ka tafi kuma bara wajen Allah, ka tafi roƙo Allah ya baka wani abu. Ka iya cewa rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azab, ko rabbana innana amanna faghfir lana dhunubana wa kaffir anna, har izuwa ƙarshe. Ko kuma ka ce subhanaka rabbi zalamtu nafsi wa amiltu su'an faghfir li ya rabbi. Da dai addu'ar da ga dama. In kuma da Hausa ne uku ake ba a ta huɗu. Allah ka rufa asirina, Allah ka biyan buƙata, Allah ka saka na aljanna, kar ka faɗi na huɗu. Wa Allah ka bani kuɗi. To ba a faɗa? Ba Allah ne ke bayarwa ba. Eh, wai inda Hausa za ka kenan, ba a tafiya da yawa. Kuma wani yare ne ba Allah ne halicce shi ba, ko akwai shi? To Hausan ne ba a so ka zurfafa ta da yawa, shi sa malamai suka ce kalma uku za ka faɗa.
Allah ka sa an cika da imani, Allah ka kyauta ƙarshe na, Allah ka bani aljanna. Goshin ka yana ƙasa kake gaya Allah wannan. Haka in roƙon duniya za ka yi ma dai kalma uku za ka faɗa, ba za ka zarƙe ba. Haka ake buƙata kai. Kuma wannan kake faɗa ɗin yana jinka kuma zai amsa ma buƙatarka. To kaga wannan kenan. Kaga ba inda Allah ya ce ka ɗago sai manzo Allah ya ce to ku ɗago daga sujadas. Me dalilin zama a cikin Alƙur'ani? Ƙur'ani sai ya ce fa iza faragata wa ila rabbika, shine dalilin zama a cikin.